لن ينفعكم أرحامكم ولا أولادكم. يوم القيامة يفصل بينكم، والله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة
الله تعالى ya nuna muna wannan rana mai albarka, inda yau muna ranar Talata, kuma muna 9 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan gari na Mina, hedikwatan mulki ta wannan jiha mai albarka, jihar Neja. Kuma tafsirin, kamar yadda aka sani, yana gudana ƙarƙashin kula ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasa marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wadda ya assasa wannan karantarsuwa ƙarƙashin karantarsuwa ta Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi salih, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan makarantar manzon Allah da tabi'ai da tabi'u tabi'in. Allah ya sakan kama malam da alkhairi, ka ji kansa da rahama. Saboda haka ya ‘yan uwa musulmai, har yanzu muna nan dai cikin wannan sura mai albarka, sura ta 60, ita ce Suratul Mumtahana, wadda jiya darasinmu ya tuke akan kissa ta wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine Hatib bin Abi Balta. Duk da wannan abin da ya aikata, to bai cire masa riga ta musulunci ba, yana nan matsayinsa musulmi mai imani, kuma imaninsa yana nan tun daga ƙwaƙwalwar kansa har zuwa ƙafafuwansa. Aikin da ya yi ba ya yi shi na don nihin cutar da addinin musulunci da cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ya yi wannan abin na saboda wani amfani na kansa, amma walam ya taƙi zalika bi kalbi, wannan abin bai kudurta shi da zuciyarsa ba. Saboda saninsa da haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sa, ya wannan abin da kai ce ya banzan Allah, bayyana dan ridda ba, bayyana ba dan kafirci ba, bayyana dan in taimaki kahirci akan musulunci ba. Ga abin da yasa, ga abin da yasa, ga abin da yasa. Allah ya saukar da aya dan Allah ya nuna mana musulunci ne na nan, imani ne na nan, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Kuma mun karanta muku hadisi riwayar Jabir, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matsalar da aka samu tsakanin shi Hatib bin Abi Balta'ata da wannan bawa nasa da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana kawo ƙararsa abin da ya gudana a tsakaninsu, ya ce ya Rasulallah, la yadkhulanna Hatibun nara, la yadkhulanna al-Hatibun nar. Yake ce manzon Allah, Hatib bin Abi Balta'ata zai shiga wuta, zai shiga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kazabta, la yadkhulha.
Manzo Allah ya ce ba haka ba, Hatib kan bai shiga wutar jahannama. Fa innahu qad shahida Badaran wal Hudaybiyya. Ai ya halarci yaƙin Badar, ya halarci Hudaybiyya. Saboda haka ba shi ba wuta insha Allah. Yanzu za mu ci gaba kan aya ta 3 kamar yadda Allah ya karanta. Allah ya ce lan tanfa'akum arhamukum. Allah ya ce wannan zumunta wadda a tsakaninku da wannan kusanci ba za ta amfane ku ba, qarabatikum, wannan kusanci da aggare ku da su ba ta amfaninku, wala auladukum, balle ƴaƴanku indan su kun kai almushrikuna, waɗanda an mushrikai, allazina, waɗanda suke li ajalihim, saboda su ne asarartumul mawaddata, kun ka asita wannan soyayya bainakum wa bainahum, tsakaninku da su wai dama'an, saboda kuna tunani an yi hafazukum fihim, ke zan su tsare ku a ciki. Saboda haka shi na yana daga cikin ƙa'idodi waɗanda mun kai bayani, waɗanda malamai na Ahlus sunna sun kai na abin da ya shahi dawabitut takfir, ƙa'idodi waɗanda suke sai an bi su kafin ka kafurtar da mutum. Yana yiwa lokacin da mutum ya aikata wannan abin bai san matsayinsa ba, yana da jahilci akan wannan matsala. To za ka kira su sai ka yi masa bayani, abu kaza, abu kaza, abu kaza akwai haɗari a ciki, in an kai shi yana iya kai zuwa ga kafirci. To kaga idan mutum ya doge ya ce haka zai ci gaba bayan waɗanga adilla, nassoshi na Alƙur'ani da nusus na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun bayyana gare sa, kuma ya doge akan haka, to kaga wannan lokaci zai iya radda ya ba musulunci. Allah shi kare.
Amin.
Saboda haka wala fil akhirati, balle a lahira ba su amfanin ku da komai. Allah ce yawmal qiyamati, a ranar alqiyama idan aka ƙara rayuwar duniya aka je gaban Allah, yafsilu bainakum, Allah zai hukunci tsakaninku. Allahu kenan, yafsilu Allah, Allah zai hukunci bil bina'i lil fa'il. Idan aka gina wannan kalma da ismul fa'il, yafsilu kenan. Walil maf'uli, in ku anka gina ta ga maf'uli kenan, yufsalu bainakum wa bainahum, tsakaninku da waɗanga kafuran. Fatakununa fil janna, sai ku kasance a cikin aljanna, saboda kun bi doka Allah, kun bi umarnin Allah. Wa hum fi jumlatul kufari, su ku suna cikin jimlar kafurai waɗanda sun ka butulce ma mahalicinsu shine Allah, finnari, kuma za a gargada su a wuta da su. Wallahu bima ta'maluna, Allah game da abin da kuke aikata basirun, Allah mai gani na da ayyukan ku ya ku mutane, babu wani abu wanda ke koyuwa ga Allah. Saboda haka duk aikin da kun kai Allah ya kewaye yana gani. Saboda haka ku ji tsoron Allah a cikin kanku, ku tsare dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce mi.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك، إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء، ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Allah ta'ala ce kada kanat lakum uswa, ya kasance gare ku haƙiƙa ya ku wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Da al'ummar duniya baki ɗaya, Allah ce hakika ya kasance gare ku abin koyi, bi dhammil hamzati, da yin dhamma ga hamza a ce uswatun, wa ƙuri'a kuma an karanta iswatun bi kasri ha kenan, ayi wasali ƙasa fil mawdi'aini, duk an karanta a waɗannan huskoki guda biyu, ko dai a ce uswatun ko a ce iswatun. Qudwatun, Allah ce kuna da abin koyi kuma abin koyi hasanatun wanda yake kyaukyawa. Allah ce fi Ibrahima, a cikin sha'ani lamari na Annabi Ibrahima alaihi salam, aibihi kuna da abin koyi mai kyau ga Annabi Ibrahima qaulan, wajen maganganu na Annabi Ibrahima alaihi salam, wa fi'lan, da aikin Annabi Ibrahima alaihi salam. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam maganganunsa da bugawar da an kai da arna na wannan lokaci ya bayyanar da abin da ya shahi kalma ta tauhidi, la ilaha illallah, ba wanda ya cincinta a bauta masa sai Allah, wa fi'lan kuma da abin da ya shahi aikinsa. Ku diba duk da babansa yana kafiri ba musulmi ba, amma ku dibi yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya mu'amalanci mahaifinsa. Wannan tsari ne na addinin musulunci. Ko da kana musulmi, ƙaddara Allah ta gitta babanka ba musulmi ba, to duk da haka addinin musulunci wannan haƙƙi na abin da ya shahi ubuwa na an haihe ka, to wajibi na mahaifin nan naka ka bashi haƙƙinsa. Ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka yi masa sutura, in bai da lafiya ka kai shi asibiti. Gwargwadon hali duk abin da yaka buƙata na rayuwarsa waɗanda ba saɓon Allah ba, to wajibi na ka yi masa. Kun ga kyaukyawan abin nan karanta soyayya Islam ke. Kai kana musulmi, shi yana kafiri. Amma duk da haka abin da addinin musulunci ya ce kawa babanka wanda an musulmi, abin da bai saba ma Allah ba, to wajibi na kawa mahaifinka. In bai da ka ciyar da shi, in bai da kuɗin kashi ka bashi, in bai da sutura ka yi masa, in bai da gidan shiga ka yi masa, ka je ka gaishe sa. To shi na Allah ce akwai abin koyi mai kyau. Allah ce wallazina ma'ahu, da waɗannan waɗanda a tare da shi masu imani da sauran annabawa. Allah ce iz qalu liqaumihim, lokacin da annabawan Allah da masu imani suka ce ga mutanensu, inna bura'a'u minkum, lalle hakika mu mun kukuta daga gare ku, jam'u bari, jam'i na abin da ya shahi kukuta, ka zarif, kamar ma'aunin zarif in an ka koma wajen malaman sarfu kenan, kaga an ka ce karim a ce zarif. Minkum, daga gare ku, wa min mata abuduna, duk masu imani da annabawan Allah duk sun kaɗaita akan wannan daga abin da kuke bauta min dunillahi, duk abin da ba Allah ba, duk abin da bijire ma Allah na, kafarna bikum, mun yi musun waɗannan abubuwa, mun ƙaryata ku a cikin bautar wani Allah na abin da ya shahi gumaka, an karnaku, mun yi musun waɗannan abubuwa da kuke yi, wa bada bainana wa bainakumul adawa, kuma ya bayyana tsakaninmu da ku gaba da ƙiyayya, in dai na abin da ya shahi sha'anin Ubangiji na, in dai ɓangaren tauhidi na ɗayanta Allah da bauta, to kowa shi kama hanyarsa. Lakum dinukum waliyadi, ku je ku riƙe addininku tunda kun ƙi musuluncin ga, ko musuluncin ga da an ka ce ku yi ku kaɗaita Allah da bauta, Allah nan shi na wanda ya halice ku, Allah nan shi na wanda ya kawo ku gidan duniya, Allah nan shi ne wanda ke azurta ku, Allah nan shi ne wanda ke shayar da ku, Allah nan shi ne wanda ke ciyar da ku, Allah nan shi ne wanda ke ba ku mulki. Wannan da kai muku haka shi ne an ka ce ku kaɗaita da bauta. To lokacin da kun ka ce ba ku yin haka, to su ku al'ummar musulmi sun barranta da ku abadan, kuma har abada ha ba lokacin da za a shirya, ba lokacin da za a shirya sai kun dawo kun kaɗaita Allah da bauta. Bi ta haƙiƙil hamzataini, da tabbatar da hamza guda biyu, wal baghdha'u abadan. Wa ƙuri'a an karanta bi ibdali thaniyati wawan, ta biyu a maishe ta wawan, wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahada. In dai za mu shirya ta ɓangaren abin da ya shahi addini, to sai in kun kaɗaita Allah shi kaɗaya.
Amma dai mu'amala ta duniya za a yi, za mu yi hulɗa ta kasuwanci, za mu zauna wuri guda mu yi mu'amala, amma kai an ka zo ga matsala addini, to in dai ba musulunci za ku yi ba, to ku te ku yi harkar mu ko mu yi tamu. Allah ce illa qaula Ibrahima, in bancin magana annabi Ibrahima li abihi ga babansa, ita kan nan ba za a yi koyi da shi ba, in ji Allah. Da ya ce mi la'astaghfiranna laka, zan ci gaba da neman magafara. Wannan mustathna, wannan shi ka an toge shi min uswatun din can da Allah ce kada kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Wanga kan neman gafara ga wanda a kafuri da wanda an mushriki, ko da yana faɗan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yazo yana aikata abubuwan da ke walwale masa musuluncin, aka zo aka yi masa bayani, aka bayyana masa, amma duk da haka ya doge ya ce haka zai yi, to ko da musulmi na kuma ya rida yawan musulunci. Dan mun karanta muku jiya mai muktasar me yake cewa a babin ridda, yake cewa ar-riddatu kufru muslim. Yace abinda ake ce ma ridda fa, wanda an musulmi sai ya kafurta, sai ya ban musulunci. Saboda mi? Ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa waɗanda mai muktasar suna nan ya jero su, wanda in ka aikata ɗaya daga cikinsu ka zama kafuri. Allah shi kare. Ai laysa lakum ta'assi bihi fi zalika. Wannan kan Allah bai ba ku dama ku yi koyi da Annabi Ibrahima a cikin wannan ba, bi an tastaghfiru lil kuffar, shine ku nemi gafara ga kafirai. Saboda haka kun san bugawar da an kai tsakanin Annabi Ibrahim alayhi salam da mahaifinsa Azar, bugawar da an kai da waɗannan mutanen, an kai ja'in ja na hujjoji, Annabi Ibrahim alayhi salam ya danhara su a ƙasa. To kun sa a wannan lokaci abin ya kai inda ya kai, har mahaifin ya ce wa hajurni maliya, a can cikin suratu Maryam ko, ya ce ka ƙaurace min tsawon lokaci, ba ni buƙatar ganinka. Annabi Ibrahim alayhi salam da ya ga abu ya kai haka nan, shi kan sai ya fuskanci Allah Maɗaukakin sarki. Wannan lokaci na Annabi Ibrahim yadda mu ya shiga cikin damuwa, ya ce to baba, zan ci gaba da neman magafara Allah, Allah shi yadda kai baba, Allah shi ganar da kai ya baba, matuƙar dai Allah Maɗaukakin sarki bai ce in ban neman magafara. Shina a tauba na Allah ce wa ma kana
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Kaga Allah ya toge wannan, kuma Allah ya ma bayani. Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim, wannan neman gafara ta annabi Ibrahima, in ji Allah Maɗaukakin sarki, la'abihi ga babansa bai kasance ba illa an mau'idatin wa'adaha iyya. Abin da ya saye ta alƙawali na wanda yi, ya ce zan ci gaba da neman magafara Allah matuƙar ba a hane ni ba. To falan ma ta bayyana, lokacin da ya bayyana gare sa annahu aduwwun lillahi, cewa makiyin Allah ya ƙi kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, to tabarra aminu, sai kuɓuta daga gare sa. Allah ce inna Ibrahim, lalle haƙiƙa annabi Ibrahim alaihi salam la'awwahun, mai yawan komawa na ga Allah, halimun, ko mutum na wanda yake mai jimriya. To Allah ya ƙara muna jimriya. To shi na nan ya ce wa qawlu da ya ce wa ma amliku laka min Allah, ban iya mallaka ma komai daga Allah, ai min azabihi wa thawabihi, azaba Allah ko sakamakon Allah, min shay'in na ko menene. Kannabihi, kaga ya alkunya da wannan ya ambace sa an annahu la yamliku lahu ghayrul istighfar, cewa bai iya mallaka mai komi in ban ce neman masa gafara Allah. Fa huwa shi mabniyun alaihi, ya gina na akan sa mustasna min haisul muradu minhu, wa in kana, ko da yake ya kasance min haisu zahirihi, in an ka dibi zahirin, mimma ya ta'assi fihi, yana daga cikin abin da za a yi koyi a ciki. Kula ya ce fa man yamliku lakum min Allahi shay'a, Wane ne zai mallaka muku daga azaba Allah wani abu? To shi na nan mala ya ce wasu faru wannan neman gafarar lahu garai qabala an yatabayyana lahu annahu aduwwun lillah. Gaba ne ya bayyana gare maƙiyan Allah na. To kun ga ayar da Allah ranmu ya karanta muna a Tauba, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Kama zukira lahu, kama yadda an ka ambata, kaga mala ya ce fi bara'a cikin suratul Tauba. Ita ayar da Allah ranmu ya karanta. Rabbana, Annabi Ibrahima da waɗanda sun kai imani tare da shi suna cewa ya Ubangijinmu, alaika tawakkalna, ya Allah, gare ka mun ka dogara, duk lamuran muna gare ka ya Allah, wa ilaika anabna, kuma duk lamuran mu gaba ɗaya ya Allah gare ka mun kai mai da su, wa ilaikal masir, ko makoma gare ka take. Nan mala ya ce min maqulil khalil, wannan rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir, to suna daga cikin maganganun Annabi Ibrahim masu kyawu, wa man ma'ahu, da waɗanda a tare da shi, ai qalu, ga abin da sun kace, rabbana.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Duk waɗannan suna daga cikin maganganun Annabi Ibrahim alaihi salam da duk waɗanda sun kai imani da shi, waɗanda sun ka kaɗaita Allah da bauta, suna cewa rabbana, ya Ubangiji, la taj'alna fitnatan, Allah kada ka sanya mu fitina, kada ka sanya mu zaba jarabawa, lillazina kafaru, ga waɗanda suke kafurai, ai la tuzhiruhum alaina, kakka bayyanar da su akan mu, fa yadhunnu, su yi zaton, annahum alal haqqi, su waya akan gaskiya, fa yaftatinu, su fitina, ai tazhabu quluhum bina, ya zan hankulan su su tahi saboda mu, har su dawo suna musulunci izgili, suna al'umma musulmi izgili. Yanzu misali, kama abubuwan da sun ka faru na zaɓuɓɓukan da an kai, ba dan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu ba, wallahi malam, musulman ƙasa gada sun samu matsala. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Musulmai suna nan, waɗanga sun riƙe wagga jam'iyya, waɗanga sun riƙe wagga jam'iyya, waɗanga sun riƙe wagga jam'iyya, ashe su suna can suna shiri ƙarƙashin ƙasa. Da Allah ya taimake mu malam, ko da an kai wuf lamari ya bayyana, sai gashi ya bayyana cewa ashe su suna can suna mugun shi. Da Allah ya tahi jarabtar mu sun ka ci zaɓen nan, wallahi da ba mu san halin da muke a ƙasar nan.
Allah.
To kuma za ka iske tsakani da Allah, lokacin da abin ya bayyana, har waɗanda suke ba su akan wannan fati ɗin na gwamnatin da ta ci, waɗanda suke dai suna da manufa mai kyau, wallahi a ƙarshe sun ji daɗin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya zartar da wannan hukunci. Ko ba haka ba? Domin gara faɗuwar zaɓe a duk jam'iyyar da kake da a ce wallahi sun riƙa mulkin ƙasar ka. Gara faɗuwar zaɓe. Don faɗuwar zaɓe iyaka matsayi na aka son a kai gare, ko ba haka ba, a faɗi. Akwai zafi babu daɗi, ko ba haka ba? To amma dai gara haka da a ce waɗanda da sun ka bayyana muna ga mugunya ƙiyayya malam. Kadiba kullum abin da suke faɗi a ƙasa, a dai raba ƙasa, a raba ƙasa, kowa su wai suna ganin tun da mai na wurinsu to shi ke na waya an ka raba ƙasa mu za mu shiga cikin wahala. Mu da adda Alƙur'ani, mu da adda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu da adda wurin noma, mu da adda mutanen kirki, ba mashaya giya ba masu cin alade ba.
Allah. Allah. Allah.
Mu ba mu fata a raba ƙasa, amma an ka kai lokacin da a raba, a raba ɗin, to sai mi? Ku riƙe hetur ɗin ku ci mana. Alamu ma ba matsala ta ba, lalaci na wasu daga cikin mu, halan babu wuraren da adda man fetur ɗin a nan arewa.
Akwai ga sunan da yawa.
Suna nan da yawa. Mu ba mu cewa a raba, wannan kalma ba ta hitowa ga bakinmu. Amma in lokacin da Allah ya kai ya hukunta a raba, rabawa za a yi. Kuma wallahi mu za mu samu sa'ada, za mu samu kwanciyar hankali da natsuwa. Don mutanen mu su an masu kyau.
Gaskiya.
Su ake karanta ma Alƙur'ani, a karanta musu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a ce su yi adalci, su yi gaskiya. Mun gani a ƙasar ga, in mutum musulmi ya riƙa ƙasar ga, to hatta wanda aka kaburi, tun da tsari na demokuraɗiyya, inda ya cancanta gauri, za a ga musulmi ya ɗauko ya bashi. Ko ba haka ba? Yanzu ɗauko Abuja, wa ministan Abuja musulmi na? Ko cikin arna baƙi na wallahi. Ko ba baƙi na ba? Baƙin ƙirin. Amma wanda a sama musulmi na ko ba musulmi ba? Musulmi na, amma kuma ya ɗauko ya bashi. To mu ƙaddara a ce suna sun kare ƙasa ga musulmi ya isa su bashi ministan Abuja? Ko don kun ga kuna ta surutai ana ta ƙyale ku. Halance muku an kai tsoron ku ake yi. Ku kama bakunan ku. Mu mun ce tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara ya yi mu a ƙasa guda, ya yi mu a wuri guda, addinin ga namu na musulunci ya karantar da mu ga ma yadda za mu yi mu'amala da ku, mu yi zamantakewa da ku. Ga nan a arewacin Najeriya, ku dubi yadda muke mu'amala da su. Mafiya yawansu duk cikin gidajenmu na musulmai nan suke haya, nan suke zama. Kaga wanda ba musulmi ba a kasuwa, za ka ga shaguna sun kai shago 30, wanda ba musulmi ba sai ya to ma ya zaɓe inda ya kaso tsakiyar musulmi, sai ya ce na ya kaso haya, sai a ba shi haya. Babu mai taɓa masa kaya, babu mai bugunsa, ba mai cin mutuncinsa, komi bai gani na wulaƙanci, amma te kudanci ha gani. Tsakani da Allah haka suke mu'amalanta mu? To ku gyara, ba daidai ba ne. Allah ya riga ya halice mu a ƙasar Najeriya, ya halice mu a wuri guda, haka yake son ganin mu. To mu yi hankuri da juna mana. Sannan addinin musuluncin ga nan ga hili aka yi abin, ba wai cikin ɗaki muke shiga a ɓoye ba, ga yadda musuluncin ma ya ce mu'amalance ku. To mina na an na cutarwa, mina na an na zagi, mina na an na wulaƙanci a ciki? To saboda haka ya al'ummar musulmi, mu shiga taitayen mu. Duk lalura ta taho irin wannan, to mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu yi hankuri. Mu yi hankuri. Mu haɗa kanmu, mu zama abu guda. Duk abin da za mu rasa na duniya, wallahi abu na mai sauƙi da mu samu matsala ga matsala addini. An san babu daɗi ka shirya jam'iyyarka, ka taho da ita ga ta, ka kashe dukiya, kuma ɗan takarar da ka tsaisuwa kana kyautata masa zato, a ce bai ci zaɓen nan ba, ya faɗi. Tsakani da Allah akwai zahi ko babu zahi? To matsayinka kai ko na musulmi, sai ka ce haka za ƙaddara Allah. Sai ka ce haka Allah ya ƙaddara, sai ka tarbi gaba kuma. In dai ana bugawa, in Allah ya ƙaddari wannan ɗan takarar naka zai yi, zai yi. To Allah ya ƙara haɗa kanmu. Saboda haka ina jan hankulan mu 'yan siyasa gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu akan gaskiya. Mu yi haƙuri. Mu yi haƙuri da juna. Mu ɗabbaƙar da gaskiya. Mu kawo abin da a gaskiya. Mu shirya gaskiya. Mu bar cutuwar kanmu. Mu bar bin duga-dugan junanmu. Duka dimokuraɗiyyar ga da kuka gani, a babin lalura muka yin tawa. Tsarin tawa ba na Islam ba ne. In ka je ka bi tsarin dimokuraɗiyya da waɗanda sun ka zauna sun ka tsara ta, in ka dibi usul da juzur na abin da ya shahi dimokuraɗiyya, wallahi an tsara tana domin yaƙi da musulunci da musulmai. An tsara ta akan haka. To turawan mulkin mallaka sun shigo, sun yi wani tsari tun daga iyayensu da kakanninsu, tsari mai wahala, murɗaɗɗen tsari, wanda kahin ku kai da wannan abin da sun kai, wallahi sai kun sha wahala. To kuma wallahi da mun to mun yi hankuri da juna, mun haɗa kanmu, wallahi wannan tsarin za a tafiyar da shi. Ai an yi shugabannin ƙasa a Najeriya jajirtattun mutane, waɗanda sun wa musulunci aiki, sun wa musulmai aiki, sun shirya abubuwa a ƙasar nan, abubuwa waɗanda suke masu kyawu. Akwai waɗanda saboda jajircewa su ma, inda Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarsu, to da za a ga abin da zai faru a Najeriya. Turawan ma cewa shi duk zai yanke alaƙa da su. Ko ba haka ba? Ya ce duk zai yanke alaƙa da su. To da yake Allah Maɗaukakin sarki bai ƙaddara zai tsawon rayuwa ba, shikenan Allah ya karɓi abinsa.
Saboda haka don Allah 'yan siyasa mu yi haƙuri, mu haɗa juna tun wajen tsaida ɗan takara, mu yi haƙuri, mu tsaida wanda ya cancanta. Mu bar irin wannan murɗiyar da ake yi. A to a yi amfani da kuɗi, wanga ya kawo nashi, wanga ya kawo nashi, wanga ya kawo nashi. Ka san naka ɗin ga yana da matsala, kuma ka yi tsaye, ka je ka kashe kuɗi, ka shiga nan, ka hita nan. A danna wanda yake kai ka san ya naka dama, wanga ba daidai ba ne. Musamman kaga delegate ɗin nan. Delegate. Su an matsalar mu. Ku yi hankuri, na san akwai ku nan.
Ne gaskiya ke. Karkal.
Ko babu delegate a nan?
Akwai.
Suna nan suna ji na suna kallo na. Ku kanku kun san abin da kuka yi. Kaga wancan tsari da musulunci ya ce in za a zaɓen shugaba a samu ahlul halli wal aqd, waɗanda suna da tunani, sun ga jiya sun ga yau, a tattaro su su zaɓa muna wanda a shugaba. To wallahi sai kaga abubuwa na kyau. Yanzu ba gashi muna garin Minna ba. Yanzu misali an ka ce za a tsaye da gwamna a nan jihar Neja, sai a dibi ɓangarori, mutane masu hankali, masu natsuwa, masu tunani, a koma ɓangaren malamai. An san malamai na Allah rabbaniyina, waɗanda ba duniya a gabansu ba. Kowane ɓangare kuma, in ka to ka ce izala, ka ce ɗariƙa, ka ce kaza, akwai malamai cikinsu. To ko cikinsu akwai waɗanda za a iya tacewa a ce waɗanga ba duniya a gabansu ba. Sai a tato irinsu su zo. A koma ɓangaren abin da ya shahi 'yan kasuwa, waɗanda su tunaninsu koyaushe al'ummarsu, waɗanda tunaninsu ko da yaushe ƙasarsu, an san su wallahi. Sai a ɗaɗɗauko su, a zazzaɓo, a zazzaɓo, ku taho nan, a taho ɓangaren sarakuna, an san masu tausan bayan Allah, a ɗauko su, a koma ɓangaren abin da ya shahi likitoci, masana harkar lahiya. An san masu tausaya ma al'umma, masu son ƙasa ta ci gaba. Ko ba a san su ba? Yanzu likitan da ya sha wuya, ya sha wuya, wai babu albashi mai ƙarfi, sai ya tumaye America. Wanga don Allah in za a gina ƙasa ana ɗauko shi? Amma akwai wani na nan ya kai matsayi na ƙololuwa na harkar lahiya, yana nan ana ta bugawa da shi. A sati ɗaya sai ya ga ɗaruruwan mutane, ya yi hankuri da albashin da aka bashi.
Kishin ƙasa.
Kaga mai kishin ƙasa. A ɗauko irinsa, a koma ɓangaren tsaro, matakansu daban-daban, akwai masu gaskiya a cikinsu, a zaɓo, sai a ce ku zauna. To ku ji tsoron Allah. Abin da ya sa an ka zaɓo ku, kuna da gaskiya, kuna da amana, kuna da kwatanta. Abin da muka so a jahan nan ta Neja, ku diba ku gani wane na ya cancanta ya zama gwamna. Kaga kowa ya aje ra'ayinsa. Wallahi insha Allah malam, in an ka zaɓa gwamna, to za a zaɓa gwamna ma zai dinga tahiya ba da jiniya ba. In ma an ka ɗauko jiniya yana cewa kai don Allah kuwa mi zan yi da jiniya? In jami'an tsaro sun ka to da bindigogi ya ce ko ya zaman kayan wani ce?
Gaskiya.
Ba ci kayan kowa ba. To mina na za a towa da bindiga a tare gaba da baya, a tare titi ko ina ana wani barazana. Ba taɓa kayan kowa ba. Ai duk ga barazanar da ka gani ana buɗe idanu, akwai matsala na kai mal. Ko babu matsala don Allah? Ko su manyan sun san da matsala. To mu son muka yi mu zama abu guda da mu da ku. To in an kai haka kai malam, to za ka ga kowa ya samu kwanciyar hankali, ya samu natsuwa. Amma dai kowa ya ce nashi, ko da ƙarfin tsaya sai ya kai. Duk salaha ka yanzu, duk salaha ka, in dai babu kuɗi baka isa ka yi gwamna ba. Baka isa ka yi ɗan majalisar jiha, baka isa ka yi ɗan majalisar tarayya ba. Jihohin Najeriya in ka zagaya, akwai wasu jihohi waɗanda in ka tai akwai ƙusoshi manya, sai abin da sun ka ci. In ma takara za ka yi su ce to kana da biliyan nawa, nawa za ka aje mana ƙasa? Ko ba haka nan? Nawa za ka ajewa? In ka ce banda ko sisi sai su ce to tahi, kai ba kai. Yanzu duk karatun yanzu ga alarama malam.
Allah ya ji kan malam.
Ga Qur'ani. Kuma wallahi in kun ka je yana turanci yadda ka san baturen Ingila.
To babban lauya na kuma alƙali na. Kaga an san dokokin ƙasa, an san dokokin musulunci, komi an sani, in turancin na iya. To amma zuwa kaddara jihar Kaduna ya ce takara zai tsaya. Sai ido ne sun yi ja. To Allah ya sawaka. Duk waɗannan abubuwa wallahi muna faɗi na rashin lafiya na waɗanda a cikinmu in mun ka gyara su to za mu samu kwanciyar hankali da natsuwa. Saboda haka 'yan siyasan muna roƙon muku Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya sa ku gyara waɗannan abubuwa. To shi na la tuzhiruhum alaina fa yadhunnu, su yi zaton annahum alal haqqi, suna akan gaskiya, fa yaftatunu, sai su fitinu, ay tazhabu quluhum bina, hankulan sai su tahi saboda mu. Wa ghafir lana, Allah ka gafarta mana, rabbana, Ubangijinmu, innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, kai ne marin jayi kuma mai hikima, fi mulkika, a cikin mulkin kausun ika da aikin. Sai Allah ce laqad kana lakum.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah ta'ala ce laqad kana lakum, haƙiƙa ya kasance gare ku, ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'umma annabi Muhammad. Jawabu qasmin, an sa ta rantsuwa muqaddar, abin kaddarawa ne a nan, fihim, a cikin su, uswatun hasan, koyi mai kyau, liman kana, ga wanda ya kasance. Wannan badalun ishtimal ne min kam din can, laqad kana lakum din can, an gane ko, bi i'adatil jar, ko ba an ka maimaita mai yin jarra mai wasali ƙasa. Yarjullah, wanda ya kasance yana ɗammahar rahama Allah, wal yawmal akhir, da ranar lahira, ay yakhafuhuma, yana jin tsoron su, aw yadhunnu thawaba, ko yana zaton sakamakon Allah, wal iqaba, yana jin tsoron azaba Allah. Wa man yatawalla, duk wanda ya juya, an ta'assi bi Ibrahim, daga koyi da annabi Ibrahima, wa ummatihi, da al'ummarsa, da an yi walil kufari, shine ya jibinci kahirai, fa inna Allah, lalle Allah, huwal ganiyyu, Allah shine mawadaci, an khalqihi, daga halittarsa, alhamidu, Allah gudadde na, li ahli ta'atihi, ga masu yi masa da. Summa bashara Allahu almu'minina, Allah ya yi bushara, ya kwaɗi abin da ke faranta rai ga masu imani, bi annal adawata, cewa ƙiyayya, bainahum wa bainal kufar, tsakaninsu da kafurai, mu'akkata, ai ɗan lokaci gare ta. Faqala, mi Allah ya ce?
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, asallahu, ana tsammaha Ubangiji, asa ta ɓangaren Ubangiji wannan tilas ce, an ya ja'ala bainakum, ya sanya tsakaninku, wa bainal ladhina adaitum minhum, da waɗanda kun ka shaya daga tsakaninku da su. Kadiba addinin musulunci, kadibi tsari na Allah Maɗaukakin sarki, ku dibi ƙiyayyar da kafaran ga na Makka sun ka nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulmai. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ana tsammaha ku al'umman musulmi da waɗanga waɗanda suke kafurai, waɗanda sun ka nuna muku ga ƙiyayya da ƙiƙi juna, ana tsammaha Allah ya sanya tsakaninku wata soyayya ta dawo, a yi zaman lafiya, kowa shi ci gaba da harkokinsa. Min ku fara Makka ta kahiran Makka, ba'atan lillahi ta'ala, ana tsammahar su dawo su ci gaba da da'a ga Allah. Bi an yahdihim lil iman, Allah shi yadda su da imani. Duk abin da kun ga ana yi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ‘yan an ka faɗi abubuwan da suke muna na shari da sauransu, a ƙarshe kuma sai ka ji muna addu'a muna cewa Allah ka shiryar da su. Ko ba haka ba? Mu ce Allah ya sa su gyara, Allah ya sa su zama irin kowa, ko ya siru, sai su kasance lakun gare ku auliya, sai su kasance majibinta. Wallahu qadirun, kuma Allah mai cikakken iko na ala zalika, akan haka. Wa qad fa'alahu, Allah ya aikata haka ba da fatih Makka. Bayan an ci Makka, zaka iske waɗannan da sun ka kasance suna ƙiyayya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk sun dawo su yi musulunci. Ku ɗauka Abu Sufyan, ai shine sarkin Makka, Amma da an kai ta yi an kai yi saboda kyaukyawan mu'amala tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke kafirai, ƙarshe mafi yawan suka dawo suka musulunta. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shiga Makka me ya ce? Duk wanda ya shiga baita Abi Sufyan fa huwa amin, amintacce na. Aka zo aka shiga garin ga na Makka, aka shiga da ƙarfi, tunda dama Makka ɗin ga sahabban ga da Annabi da sun ka dawo ai gidajensu na.
Na'am.
Babu inda sun ka sani duk duniya in ba nan ba. Ku dibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da an kai hijira, sun kai wannan abin da bai kamata manzon Allah ba yadda zai, Allah ya ce kai hijira ka bar musu gari.
Allahu akbar.
Manzon Allah sai da ya hito wajen Makka, ya dibi Makka, manzon Allah ya zubar da hawaye. Ya ce wallahi duk duniya babu wata ƙasa, babu wani gari wanda nika so kamar ke yake Makka. Ya ce ba don mutanenki sun fitar da ni ba daga cikinki, wallahi ba zan fita ba. Manzo Allah yana cikin wagada musu sai Allah ya sauka masa innal ladhi farada alayka alquran.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Innal Sai Allah ya ba manzo Allah hankuri.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Sai Allah ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce innal ladhi farada alayka alquran, wanda ya saukan ma da alqur'anin ga kai hankuli, la radduka ila ma'ad. Allah zai maishe ka ga makoma, kai hankuri tafi. Kuma ka ce da su Ubangiji na shine masani ga wanda ya kasance akan shari'a wa man huwa fi dalalin mubin, da wanda a cikin bata bayananna. Saboda haka kada ka damu, ta hide tunda mun baka dama mun baka izini ka tafi. Kuma haka aka yi, da aka je aka yi ƙarfi aka dawo aka shiga garin Makka, duk waɗannan da sun kai ƙiyayya da Annabi, sun kai ƙiyayya da musulmai, sun ka anshe gidajensu, sun ka anshe gonakinsu, sun ka anshe dukiyoyinsu, aka kawo su aka to da su ga su ɗaɗɗaure. Annabi ya to ya gane su, Annabi ya gane su, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuka zaton zai muku to yanzu? Sun ga ce ai kai karimun kake, Ibnu karimu. Suka ce ai kai mai girma kake, dan girma kake, ka gadi daraja, dama babban mutum kake. Manzo Allah ce izhabu antum tulaqa. Manzo Allah ce ku tayi don an yahi mu. Mukaddara suna cewa za su yi duk wanda annan a toye shi. Ko ba haka nan ba? Ba gashi nan a duniya ko ina a Syria, a ina a ƙasashen duniya suna ta sakan ma al'ummar musulmi ba ma ban mai ba, suna ƙone su, suna toye su. To kadiba mu a cikin tsarin mu na addinin musulunci, ko da ta kama an sha ya daga, addinin musulunci ya ce ana yaƙi ba a yadda a kashe mace ba, bai halatta ka kashe mace ba, bai halatta ka kashe ƙaramin yaro ba. Kai malamin su ma wanda ka karantar da su, in ya kasance yana can cikin ƴan bukkarsa, yana can yana bautarsa, bai sa hannu ga yaƙin gaba, musulunci ya ce ko kun kai gare ka ku taɓa shi.
Allahu akbar.
Su haka suke.
Wane mutum?
Ƙoƙarin ma suka su samu wanda ababba cikin al'umma musulmi su buge. To Allah ya sawaka. To Allah madaukakin sarki yake ce mana rahimun, Allah madaukakin sarki wallahu qadir, ko Allah mai cikakken iko ne ala zalika akan wannan, wa qad fa'alahu, ya aikata haka ba da fate Makka, bayan an ci Makka. Wallahu gafuru, Allah mai gafara na lahum gare su ma salafa ga abin da ya wuce, rahimun, kuma Allah madaukakin sarki majibin mai jin na bihim da su waɗanga bayan Allah. To na bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi jama'a, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka sani, wannan aiki ba zai yi ba sai da dukiya, kuma mun sani ga halin da ake ciki, kuma mutane suna ƙoƙari. Mun ji karatun da malam ke jan hankalinmu a kai. Saboda haka, kamar yadda muka sani, wannan abin sababbe ne a gurinmu. Idan malami na karatu irin haka, shekaru da dama haka ake gabatarwa, in aka samu irin wannan gaba, akan sanar da neman taimako fi sabilillahi domin gudanar da wayannan aikace-aikace. Saboda haka jama'a, mu yunkura, karkare na abin da kake da a hannunka. Yan agaji da aka ware ga su nan, Za su bazama cikin maza da mata su karɓo wannan gudunmuwa. Mu ba da gudunmuwa daidai abin da ƙarfinmu ya mallaka, da fatar Allah ya muna gudunmuwa, Allah ya saka da alkhairi.
To ci gaba, Allah.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Saboda haka waɗanda ba musulmi ba, ku saurari karanta suwa ta musulunci, ku natsu, kada ƙiyayya da gaba da hasada ta ɗauke ku idan ana irin wannan karanta suwa ku ce ba za ku saurara ba. Duk wani wanda zai zo muku da wata fuska ta cewa musulunci shi ya ce a yi haka, to in ku ji a cikin Alƙur'ani ba ko ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan ba Islam ba ne. Ga yadda musulunci ya ce mu'amalance ku. Duk yadda kun ka nuna muna, Allah ce la yanhakumullah. Ku masu imani, ku musulmai, ga ƙa'ida daga Allah, ga doka daga Allah, ga umarni daga Allah. Allah ya ce bai hane ku ba anil ladina lam yuqatilukum, ga waɗannan waɗanda suke ba su yaƙe ku ba, min al-kuffar. Sun ce mu zauna lafiya, in siyasa ta mu yi, in kasuwancin na mu yi, in noma na mu yi, in kiyo na mu yi, duk wata mu'amala ta duniya, Allah Maɗaukakin sarki bai hane mu mu yi irin wannan mu'amala da ku ba. Shi na kuka ga harkokinmu na kasuwanci, in kun ka taho sai ka ga an ɗauki shaguna an ba ku, an ba ku haye gidaje, an ba ku wurare, amma kuma duk da haka abubuwan da kuka tuhuwa ku ne mana cikin al'ummanmu da kuna, wallahi ba za ku yadda da wannan ba. Tunda yanzu za ku iya ɗauko wanda ba musulmi, musamman iyamuri, ku ba shi shago a ungo ku ya dinga kawo magani, nan ta ƙarƙashin ƙasa sai ya dinga sayo miyagun ƙwayoyi yana sai su a mai 'ya'yanku.
Haka suke yi ma.
Ko ba haka ba? Ya dinga sayo miyagun ƙwayoyi yana ba 'ya'yanku. Ya dinga tahowa da abubuwa waɗanda ba su dace ba, abin da ke cutar da ku. To kaga in cuta fa ta bayyana, to wannan mu'amala fa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu yi da kuwa za ta fa yanki. Ina ba ta an gane. Saboda haka ku kula da kyau ya ku al'umma musulmi, kakka zama halam halam. Dan an ce ka yi mu'amala da shi ta duniya, duk da zai cutar da kai, musulunci ya ce ka yi mu'amala da shi. Zai cutar da al'ummarka, musulunci ya ce za ka yi mu'amala da shi. Ka ba shi shago don ya sa magani, ya sai suwa ma al'umma, ya tausaya ma al'umma, sai ya kasance cikin shagon sanan ne ake sai da miyagun ƙwayoyi. Al'ummarmu suna sha suna samun matsala. Kaga ba zai yi ba, cuta ta hito. Saboda haka sai ka samu wanda yake bai irin wannan ɗabi'a sai ka ba shi shagonka. In ka ba shi ana haka, ana sai da abin da a haram, kai ma ka aikata haramu. Kuma Allah zai kama ka a ranar tashin alƙiyama. Mu kula da kyau, magana ka zama halam halam, kai dai ka samu kuɗi, to za ka samu wasu kuɗi su zama ma guba, su zama ma musiba, su zama bala'i gare ka a ranar tashin alƙiyama.
Allah ya tsare.
Wallahi mu kula da kyau. Mu diba wurare mu gani, duk wanda muke mu'amalar nan da shi, inda yana cutar da mu, yana cutar da al'ummar mu, yana cutar da musuluncin mu, ba a ce ka buge sa ba, ba a ce ka ɓace sa ba, ka ce a'a shi gaba, ni zan samu wanda bai irin wagga mugunyar sana'a in ba shi. Ko ka ba shi shago, irin mugun askin ga na lalacewa tarbiyyar shi ya kawo ƴaƴan, sai ka ce to ba dan haka ne baka. Da musulunci ya ce mu yi mu'amala ta kasuwanci ne baka, ka bari. In baka bawa yaran ga mugun askin gaba, wallahi ina an shi shago. Mu kula da kyau ha, wallahi kakka je ranar tashin alƙiyama Allah madaukakin sarki ya ce ka sa hannu wajen asaba ne, ka sa hannu wajen ɓace tarbiyyar al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina za ka sa kanka? To Allah ya ce la yanhakumullah.
Allah bai hane ku ba anil ladina lam yuqatilukum, ga waɗannan da ba su yaƙe ku ba, minal kuffar, daga cikin kahirai, sun ce a zauna lafiya, mu zauna lafiya. Fi dini, ga addinin ku, don Allah duk inyamurin da ka ba shago a garinku, a unguwarku, a shiyarku, ya zo yana sayar da miyagun ƙwayoyi ga 'ya'yanku, don Allah ya taɓa addinin ku ko bai taɓa ba? Ya yaƙi addinin ku ko bai yaƙe ku ba? To wagga mu'amala musulunci ya haramta ta. Allah ya ce walam yukhrijukum min diyarikum, ko su fitar da ku daga cikin gidajenku ba. Allah bai hana an tabarruhum, ku yi musu nagarta ba, ku yi musu abin ƙwarai. Wallahi wani abu sai musulmi, sai musulmi. In ka ga musulmanmu yadda suke mu'amala da wasu arna, irin mu'amala wadda musulunci ya ce a yi da su, wallahi sai ka sha mamaki. To Allah ya sa su gane, kuma Allah ya sa su fahimta, kuma Allah ya sa abin da suke wa musulmai da musulunci su bari. Muna roƙon musu Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya sa mu zama ɗaya da mu da su duk guda, mu shiga wannan ƙarƙashin tuta ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mala ya ce badalu ihtimalin min allazina, ka gani, wa tuqsidu ilayhim, ku yi adalci, taqadu ilayhim, ku yi hukunci gare su, bil qist, da adalci, ai al adal shine adalci. Wakila an ka ce tasilu ilaihim, ku sadu gare su, bi tsa'ihim qistan, ku ba su wani yanki, juz'an, wani yanki, min amwalikum, daga dukiyarku, ala jihati silatir rahimi, akan huska ta abin da ya shahi sadar da zumunta. Kaga tsari na Islam. Ku dibi Asma binti Abi Bakr, Asma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya sayyidina Abubakar. Wata rana ta to tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tace ya manzon Allah, qadimat alayya ummi wa hiya mushrika. Tace ya manzon Allah, ga mahaifiyata nan ta zo, amma kuma mushrika ce. A wannan lokaci tattambi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tace ya manzon Allah, afa asilu ummi ya rasulullah, zan sadan ma mahaifiyata ya manzon Allah, duk daga ta kafura ya manzon Allah? Qala, manzon Allah ya ce na'am. Manzon Allah ya ce ki kyautata mata. Wa tuqsidu ilayhi. Wa amma al'adal, amma shi adalci wa ga ka'idan musulunci, fa huwa wajibun, wannan wajibi na fi man qatala, wanda ya yaƙe ku, wa fi man lam yuqatil, da ma wanda bai yaƙe ku ba. Wajen adalci ba ga an ce 'yan ƙasa muke ba, akwai abin da ƙa'ida ta ƙasa ta ce a ba musulmi, a ba wanda ba musulmi ba. To ko da sun yaƙe mu ko musulunci ya ce a wasu. Mala ya ce ƙalahu Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya faɗi wannan magana. Inna Allah yuhibbul muqsitina, ai Allah yana son masu adalci, al'adilina, waɗanda suke masu adalci. Sai Allah ya ce mi?
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Allah ta'ala ya ce inna ma yanhaakumullah, abin sani Allah madaukakin sarki yana hanin kuna anil ladina qataluukum fid din, waɗannan da sun kai yaƙe ku ga harkar addini, ga harkar musulunci, sun kai hito na hito. Kullum abin da suka so musulunci ya ci baya, kullum abin da suke so al'ummar musulmi ta yi baya, kullum abin da suka so al'ummar musulmi su lalace. Kaga waɗanda ai sun hito na hito da ku. Wa akhrajukum min diyarikum, kuma sun ka fitar da ku daga cikin gidajenku. Wa zaharu, suka yi taimakekeniya, awanu, sun kai taimakekeniya ala ikhrajikum, aka fitar da ku. To waɗanga Allah ya hane ku an tawallahu, mai zan ku jibinci lamarin su. Wannan badalu ihtimalin min alladhina ay tattakhizuhum awliya, Allah ya hana ku riƙe su majibinta. Kuma ga doka daga Allah, Ga umarni daga Allah wanda bai tashi. Allah ya ce wa may yatawallahu, duk wanda haka ta bayyana gare sa kuma ya ci gaba da jibintar su, Allah ce fa ulaika humuz zalimun, waɗanda su ne azzalumai. Kaga fihi mura'atu ma'anan man, ciki an kiyaye ma'anan man, min ba'da mura'ati lafziha, bayan kiyaye lafazin man, ai zalamu sun kai zalunci, li'annahum domin su ja'alul ihsana sun sauya kyautatawa fi gairi mawdu'ihi, inda ba bagiransa ba, haisu tawalul kuffara, lokacin da sun ka jibinci kafirai, allazina qataluhum, waɗanda sun ka yaƙe su, aw awanu gairahum, ko sun ka taimaki wani su ala ikhrajiha akan fitar da su min buyutihim, daga cikin gidajensu. Har yanzu wa min adalil mu'amalati fil islam, har yanzu yana daga cikin adalci na mu'amala a cikin addinin musulunci ga waɗanda ba musulmai ba, Allah tuqbala imra'atun, kadibi tsari na musulunci, ba za a karɓi mace ba bi khurujiha dan ta hito min zawjiha daga gidan mijinta, aw ahliha daga mutanenta, illa bi haqqin thabitin, sai da haƙi tabbatacce. Mace ta tana tare da arna, tana tare da kafirai, sai ta gudano ta yiwo wurin ku al'umman musulmi, to duk da haka ba haka kawai za a karɓe ta ba, ba haka ɗaya za a cewa ai mun samu ƙaruwa ba, ba haka za a cewa ai mu riƙe ta ba, sai an yi bincike na ƙwaƙwaf an ga kawo ta. Missa ta baro mijinta, in ma ta baro shi saboda mi, saboda son Allah, saboda son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai musulunci ya aza wata ka'ida, to ku al'umman musulmi wancan mijin abin da ya kashe na kuɗin aurensa na sadakin sa ku biya shi. Akwai adalcin da ya wuce wannan? Yanzu da an ka yi bincike an ka gano kahircin abba ta so, ita tana son ta kaɗaita Allah da bauta, ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi zakka, ta kiyaye haƙoƙi da sauransu. Kai ko baka yadda da haka nan ba, musulunci ta kasu. To in ta gudano daga mijinta sai musulunci ya ce to kai ku al'umman musulmi da tattaho wurinku, shi wancan miji abin da ya kashe na aure a biya shi. Akwai adalcin da ya wuce wannan? Sumi Allah ya ce
lokaci yayi. Allah ya ji kan ba.
To shi kenan. Za mu tsaya nan. Aya daidai don ayar da za mu shiga ita ma akwai hukunce-hukunce ƙarƙashinta. Allah ya nuna muna gobe. Abinda mun ka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Kurakurai ko muna roƙo Allah subhanahu wataala Allah ka yafe muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Mala Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa musulmi, ana ƙara tunatar da waɗanda aka ba leta na ba da gudunmawa cewa don Allah su yi ƙoƙari su ba da gudunmawansu, da kuma masallatai su ma su kawo gudunmawansu, da kuma ɗaiɗaiku, musamman wannan wuri da ake ta samun ƙaruwa na jama'a amma kuma kujeru sun yi ƙaranci. Wanda Allah ya hore ma mai ɗaya, mai biyu, mai uku ko mai 10 ya kawo gudunmawa. Sannan kuma ana ƙara tunatar da unguwanni dangane da abin da ya shafi tattara neman taimako na kwamitin marayu su ci gaba, domin lokaci ya kusa domin da za a gabatar da launching na kwamitin marayu insha Allah idan lokaci yayi za a sanar. Allah ya ba da ikon taimakawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد. Sai tambayoyi. Mai tambaya na farko bayan ya yi gaisuwa irin ta addinin musulunci, ya yi wa malam barka da shan ruwa, kuma Allah ya ƙara wa malam lafiya da bayani. Ya ce malam, mutum ne yake da matarsa ta aure, to sai ya sake ta. To da ya sake ta bai samu ya mai da ita ba har ta cika idda. Da ta cika idda sai ta je ta yi wani aure. Da ta yi wani aure can ma ta fito. Shi wannan da ya sake ta din na baya sai ya sake dawowa ya sake aurenta. To wai ko akwai yayi daidai haka ko akwai wani matsala?
Ta, kamar yadda mai tambaya Ya rubuta tambayarsa cewa mutum na yana tare da matarsa, ya aure ta, suna tare, wata rana wani abu ya shiga tsakaninsu, ba a samu daidaitawa ba dai, a Allah ya ƙaddari saki ya auku tsakaninsu, har ta je ta yi wani aure. Da ta yi aure ta sake hitowa. To, ko akwai wani abu tsakaninsu? To, a nan wannan tambaya tana buƙatar tafsiri. Shin sakin da ya mata, saki ɗaya ya mata ko saki biyu ko saki uku? Shi ya kamata a sani. To, in dai saki ɗaya ne ko saki biyu, to wannan kun ga shi aka ce ma saki raja'i. Wanda in saki ɗaya na mutu yawa matarsa ko biyu, yana da dama ya ce ya mai da matarsa matuƙar ba ta ƙara idda ba. Amma in ta ƙara idda, in saki ɗaya ne ko saki biyu, to a wannan lokaci ko da an yadda a yi auren, to sai ya sake neman ta. Duk waɗancan ijra'at da ake buƙata na aure, na waliyi, sadaki, mahalli, siga da ashuhud, sai an samu sa'an nan a sake ɗaura aure. Amma in saki uku na shiku, bai da dama ya ce ya maishe ta illa ba'da zaujin, sai ta auri wani miji. To yanzu in ya kasance saki guda na ya mata ko saki biyu, bai maishe ta ba har ta ƙara iddata, tatte ta auri wani miji, ƙaddara ta gita ta sake hitowa, sai ya maishe ta. To in saki guda na ya mata ko biyu, to idan ya sake aurenta, to wannan sakin wanda ya mata, abin da in saki biyu na, to in tsakani ne da ita ya giya guda ta rai, guda ta rai. Waɗancan biyu da ya yi mata suna nan fa. Shi na mai Asimiya ne yake cewa waɗalƙatun ma duna ha ma'adudu bainahuma in qudiyat tajdidu. Yace waɗalƙatun saki ma duna ha, sakin da bai kai uku ba, ma'adudun, to abin lisa hawa na ga shi mijin in qudiya bainahuma tajdidu, in Allah ya hukunta sabunta aure tsakanin. Saboda haka in kai mata saki biyu har ta aure wani ta dawo, to yanzu ya giya guda hata rai. In kai mata saki guda, to sun zama uku, lodawa kawai za a yi. Kaga illa ba da zaujin. An fahimta? Mai Askari na yake cewa wala ya hadumu thani ma duna salas. To amma in saki uku na ya mata, sai ta aure wani ta dawo, to yanzu babu komi. Saboda haka dai sai ka yi taka tsantsan da Allah, a bai yawan saki, ku yi hankuri da mata. Allah ya taimaka. Na'am.
Na'am. To shi kuma wannan bawan Allah yana tambaya ne cewa mutum ne yana da matarsa, to sai wani aiki ya kama shi ya bar garin. Misali ya koma Abuja yana aiki, ya bar ta a nan. To ko da yake can sai labari yake kai mashi cewa matan nan fa ba ta zama gida, wato tana yawace yawace da yawa. To shi kuma ya fusata, bai bincike ba, kawai sai ya bugo mata waya. Ko da ya bugo waya ba ta nan, sai kanwata ta ɗauki waya, sai ya ce ya sake ta a cikin waya. Yana zaton ita ce, ashe kanwata ne. To ko da ta zo sai kanwata gaya mata cewa ga abin da yawa. To shin wai yaya wannan sakin ya yi ko kuwa?
To Allah ya sawaka. Mu dai ƙoƙari mu zanka wa mu sa mu halussan mu linzami da Allah. Kamar yadda na ambata, su mata haka suke, rauni gare su. Sai an yi hankuri, sai in an kai babu yadda za a yi. A dan biyan matakai na bincike da hankuri da jawo hankali da lurar da su. Sakin nan da kuke gani, duk duniya ba abin da shaidan ya warin ciki gare kamar a ce namiji ya sake matarsa. Hadisi na ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Imam Muslim habbabe ma ya gina akan Iblis shedan, wa kana arshuhu alal ma. Kujera gare ta mulki saman teku, saman ruwa. In safiya ta duk shedannu zai raba su aiki. Kai ku je kasuwa, kai ku je gidan yari, kai ku je gona, ku je ofis ɗin 'yan sanda, ku je kaza, duk ya raba su aiki ya tafi. In marece ya yi, to kowa ya ƙara aiki. Ƙananan shaiɗannun ha sai su dawo, sai ya zauna. Kai mi kai? Sai ya ce ban gushe ba tsakanin wani da wani sai da ya zagai. Zai ce ba ka yi komi ba. Sai wani ya daga hannu, kai mi kai? Sai ya ce bai gushe ba tsakanin wani da wance sai da ni ta da shawa tsakaninsu sun kai zina. Ce ba ka yi komi ba. Duk zai yi su tuba waɗanda. Wanga ya ce ai bai gushe ba tsakanin yaro da ubangidan sai da ni zuga ya kore sai ce ba ka yi komi ba, ana iya sulunta a gyara. Sai wani can ya daga hannu, ni kai? Ya ce ai bai gushe ba tsakanin wani da wance sai da ni ingija shi ni zuga shi ya sake ta, yanzu haka tana gidansu. Ya ce to kai kai abin da za a girmama ka. Akwai wata hula da ya tanada ta zinari kambina na girmama wanda yawan ga aiki cikin shedannu sai ya sa mai, ya ce kuma daga yau ka zama babba, ka zama ofisa, baka koma zuwa aiki. An fahimta? To saboda haka mu zan kasa bakin mu linzami. Saboda haka in haka ta kasance ka kiri mace wadda kake nufin ka sake ta, sai ya kasance ƴar uwarta ta daga ba ita ta ba. To na akwai maganganu na malamai. A mai askari ya yi magana makamancin wannan, yake cewa falauna da mu'ayyanata fa ajabatu ghayruha yazunnu hal munada, ya ce lazimahu fihima. Idan mutum ya kira matarsa wadda a ayyananna, kila sunanta Hafsa, ya ke Hafsa, ko da ya kira ashe Zainab ta ansa, tana cewa na'am, sai ce ya sake ta. To shi magana da mai askari ya kawo ya ce lazimahu fihima, mai askari ya ce ya lazimte cikin su duk sun sauku, duk sun sauku. To amma nan malamai suke cewa akwai tafsiri. A mai muktasar shi ma ya magana makamanciya irin wannan. To idan ka dibi shurrah na muktasar, kamar sharhin Mukhtasar Khalil Khurashi, ko ka dibi At-Taj wal Iklil, shi ma sharhin muktasar ne, ko ka dibi sharhin sana Amurusi, ko ka dibi sharhin sana Khattab, su yi maganganu masu tsawo akan cewa sun saku. To nan duk bayanin da shurra'u na muktasar sun kai, sun ka ce idza kana hunaka bayyana, idan aka ɗauko matsala aka to a kotu akwai shaida akan haka, to alƙali na iya sakin su gaba. Waccan ta saku da niyya, ita kuwa ga ta saku da mi kiran da an kai. Amma a gidan fatawa, kun ga nan ba alƙali na baya nan ko muna dan haɗa abin da Allah ya sanar da muna. Amma an ga te kotun wanga, to ga shugaban matasa can, to yana iya amfani da wancan nasi ya ce duk ya saka masu idza kana hunaka bayyana. Amma dai abin da an mashuri a gidan fatawa, to falma da quwwatu, wannan da ka kira kai nuhin ita ka saka, to ita ta saka. Ina ba ta an gane. To Allah ya taimaka.
To malam, sai tambaya ta ƙarshe. Shi kuma wanda ya ce ina hukuncin mijin da ya jibinta wa matarsa saki a hannunta? Misali, ta ce za ta je anguwa, ya ce karki je. Ta ce sai ta je, ya ce to in kin tafi kin tafi kenan. In kuma kin zaɓi ki zauna gidan, to karki je, ki zo ki zauna.
To Allah dai ya sawaka. Waɗanga abubuwa tsakani da Allah abubuwa na marar daɗi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'azu bin Jabal, kuffa alaika haza, ka kame wannan daga gare ka. Har Mu'azu yake cewa, a inna la mu'akhazuna bihi ya Rasulullah, a inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah. Yanzu manzo Allah duk abin da muke magana da shi ana kama mu? Annabi ya ce, taqilatka ummuka. Ya za ka faɗi wagga magana? Ai ba daidai na ka faɗi wagga magana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hala ana jicce mutane a cikin wuta a ranar tashin alƙiyama akan gosunan su? Manzo Allah ce, illa hasaidu alsinati, sai girbe girben halussan su. Saboda haka hatta nan gidan duniya ka zankawa harshen ka birki don Allah, ka san abin da haka bai. Saboda haka waɗannan kalmomi akwai haɗari. Akwai mace wadda take za ka wakilta ta ga sakin kanta. Akwai mace wadda za ka ba zaɓin sakin kanta. Akwai mace wadda za ka fawwala ma sakin kanta. Akwai haɗari. In ka wakilta mace ga sakin kanta, to wannan kana iya cewa ka fasa, ka jaya wakilta ta, matuƙar ba ta saki kanta ba. Amma in ta riga ta aukar da saki, to saki ya auku. Na abin da malaman shari'a suka ce na fiqihu, ita dai ba ta da damar ta saki kanta sama ga saki ɗaya. Muwakkala kenan. In ta ce ta saki sakin kanta uku, kana cewa ban yadda ba. Kuma in ba ta saki kanta ba, kana cewa ke na cire ki. Kamar yadda ka sa yanzu in ka sa mutum wakilci, ka ce wakilce ka wuri kaza, ai kana iya kira ne ka ce wane wakilcin na a bari, kuma an bari. Ko ka ce ka zarta ka aikin banza tunda ya hishe ka. Amma lokacin da ka fawwala mata sakin kanta, ko ka faɗi irin wagga kalma ka ba ta zaɓin sakin kanta, to magana ta girmama. Ita ta wadda malaman fiqh ke ce ma muhayyara ko mufawwaba. In ka gaya mace irin wagga magana, abin da ma aka ce a ƙa'idar shari'a za a sha makance tsakaninka da ita, kotu za ta shigo a raba ku hatta tujiba, sai ta yi magana. Kuma abin da an matsalar wadda za ka ba zaɓi muhayyara, ka ce ikhtari nafsaki, ki zaɓi kanki ko ki zauna tare da ni, ko na mallaka miki sakin kanki, na fawwaza miki gaba ɗai, to za a sha makance tsakani sai ta yi magana. Ai kaga ita waccan wadda kan wakilta, ita in ba ta yi magana ba babu matsala, sai sadda ta yi magana kuma ka samu ka fitar da ita kafin ta aukar da saki. Amma wagga wadda ka ba zaɓi akwai matsala, sai ta yi magana. Kuma kun san yadda matsala take, mukhayyara da mufawwaba, in kai mata haka tace ta saki kanta, saki uku na, saki uku na. Saboda haka harka auren nan da kuke gani addini na musulunci na. Mu yi ƙoƙari mu zanka halartar makaranta, muna sauraron malamai, mu san irin kalmomin da za mu amfani da su. To Allah ya sawaka.
To alhamdulillah, na muka zo ƙarshen tambayoyi na yau, sai Allah ya kai mu gobe. Kuma a rubuto tambayoyi masu ma'ana kuma da rubutu mai kyau. Allah shi ba da iko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka malam da yake karantar da mu, wato Sheikh Abdulsalam Abubakar Jega, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara mai ilimin sa albarka, Allah ka rayar da gidansa. Mu kuma da muke sararo ƙananan ɗalibai, abin da muke ji na umarni Allah ka ba mu ikon aiki da shi, abin da muke ji na hani Allah ka ba mu ikon nisanta, Allah ka ba mu ilimi mai albarka, Allah ka zaunar da gidaddajin mu lafiya. Wanda yake da damuwa tsakanin shi da iyalinsa, ya Allah, Allah ka sulhunta su. Allah muna roƙonka ƴaƴan da ake haifa maza da mata Allah ka musu albarka. Allah muna roƙonka mai wannan gida Malam Ahmad Ladan da ya koma ga Allah, Allah gafarta masa, da sauran ƴan uwan musu da suka rasu Allah ka ji kansu. Allah malaman mu da suka koma gare ka Allah ka gafarta musu da iyayenmu. Mu kuma in ta mu ta zo Allah ka samu cika da imani. Wata bayar Allah da ta ce a sa ɗanta mai suna Suleiman a cikin addu'a, yana wasu ɗabi'u wanda sun saba ma tarbiyya ta musulunci, Allah ya dawo da shi kan turba.
Da sauran dukkan 'ya'yan musulmai gabaki ɗaya. Ya Allah, duk masu taimakon addinin musulunci da iliminsu ko da dukiyoyinsu ko da ƙarfinsu ko da shawarwarinsu, Allah kai ma ka karfafe su kamar yadda kai alkawari. Allah, muna roƙonka wannan gari na Mina, Allah ka ƙara zaman lafiya a ciki, ka haɓaka arzikin mutanen garin, kuma ka wadatar da su da halal da mu gabaki ɗaya. Ya ci da iyalansa cikin tsanani, Allah ka sauƙaƙa masa. Ya ci da iyalansa cikin sauƙi, Allah ka ƙara sauƙaƙa mana kuma ka wadata mu da halal. Allah, muna roƙonka janar janar da muke da su a wannan gari guda biyu, da Janar Abdulsalam Bakar, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da sauran masu taimakon wannan wa'azi da wannan ƙungiya, Allah ka taimake su, ka taimaki sarkin wannan gari da gwamnan wannan jiha, ka taimaki duk masu bamu gudunmawa wannan aiki, yan kwamiti da suke ƙoƙarin sauke nauyin da yake kansu wannan aiki, Allah ka sami murnarsa a cikin gidan aljanna. Allah maɗaukakin sarki, ka kare mu da ikhlasi. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهلنا وارفع درجاتنا يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل من أوصانا إليك بالدعاء. اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل من أوصانا إليك بالدعاء. اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل من أوصانا إليك بالدعاء. Allah ka ba mu zaman lafiya dawwamamme. Allah ka ba mu zaman lafiya dawwamamme, ka kare mu da arziki na halal. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.